ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 11 ga watan Ramadana, hijira 1444 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 2 ko? Muna 2 ga watan 4 shekara ta 2023. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Zamzam a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka, wanda muke ƙoƙari mu karanta shi kuma mu karanta mai ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, sannan mu roƙi Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. In ba ku manta ba, muna cikin farkon Suratul Ra'd. Jiya mun tsaya akan aya ta 4, yau za mu ɗora kan aya ta 5. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد.
نعم.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa in ta'jab fa ajabun qawluhum, wato in har za ka yi mamaki, to ka yi mamakin ƙaulin su, faɗin su kenan da suke cewa a iza kunna turaban, yanzu idan mun zama ƙasa turbaya, a inna lafi khalqin jadid, shin mu za a sake mayar da mu sabuwar halitta, a sake dawo da mu bayan mun ruɓe mun rididdige mun zama ƙasa? Ula'ika alladhina kafaru bi rabbihim. Allah ya ce masu wannan aƙida, masu wannan fahimta su ne kafirai waɗanda suka kafirce da Ubangijinsu. Ula'ika alladhina kafaru bi rabbihim, waɗannan su ne wanda suka kafirce ma Ubangijinsu. Wa ula'ika al-aghlalu fi anaqihim, waɗannan dai su ne wanda za a sanya ƙuƙumi da sarƙoƙi a cikin wuyayensu gobe kiyama a ja su zuwa wuta. Wa ula'ika ashabun nar, waɗannan dai su ne ma'abuta wuta, hum fiha khaliduna, kuma su masu dawama ne a cikinta. To abin da in ba mu manta ba baya, abin da muka karanto na nuna mana ƙudura ta Allah da ikon sana sanya halittunsa na sammai da na ƙasa, wanda dukkan suna nuna iko na Ubangiji, wanda ba kanka za ka kalla ba wajen girman halitta, ka kalli samman nan har aka ce guda bakwai, sannan ga kursiyu, sannan ga kuma al'arshi.
To duk wannan halittu da Allah ya yi, sannan kai kuma kana cikin halitta da Allah ya kai, ɗan adam kenan. To wannan duka ba su tsaya suka kalli wannan ba, sai suke tambaya akan cewa wai yanzu idan suka mutu suka zama ƙasa, ƙashinsu ya rididdige, yanzu kuma a iya mai da su? To shine sai ake gaya mana cikin Ƙur'ani, Allah ke ba mu labari cewa in ta'ajab, in har za ka yi mamaki, wato ba sun ƙaryata manzo ba, ya zo masu da manzanci wanda da can sunan shi Al'aminu, a ko amintacce, sunan shi kenan suka raɗa masa, yaddajje, amintacce, wanda abin girmamawa, haka suke kiran shi. Amma daga ran da aka zo masa da wahayi cewa ya gaya masu ƙulu la ilaha illallah, sai suka ce ƙarya yake yi. Kasan maƙaryaci shine kishiyan mai gaskiya. Suka sa mai suna iri daban-daban. To annabi yana mamakin wannan, yadda da ya aka ga sunansa a wurinsu, sunan shi Al'aminu, amintacce, yardajje, ko babba, sun san halin shi, ba zai taba musu ƙarya ba. Don haka ya ce masu, kafin ya ce masu ku ce la ilaha illallah, sai da ya tara su ya ce yanzu in na ce maku bayan dutsen nan na Safa akwai wata rundunar yaƙi ta taho za ta shigo Makka, za ku gaskata ni? Suka ce eh, ai ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba. Sai da ya masu duk wannan abin nan ɗin tukuna. In na ce maku ga runduna nan za ta shigo, za ku wasu, ai ba mu taɓa gwada ka da wata ƙarya ba, za mu gaskata ka. Sai ce to ku ce ba abin bauta cancanta sai Allah. Shikenan. Suka ce kai, wannan fa shine fa, inna hadha la shay'un ujab, wannan babban abin mamaki ne. Da wannan allolan mu ba su, mu dawo Allah kaɗai za mu bauta mu, shi za mu ce shi yake, shi ke in. Wannan shi har yau ake fama da mutane. Ga mutum ka ga shi cikin riga da komai, ka yi tsammanin cikakken musulmi ne, amma yana zuwa wurin bokaye, yana zuwa wurin masu duba ana duba mai, yana zuwa wurin daban-daban, ya riƙi wani ba Allah ba. Wannan shine abin mamaki. To annabi ya sun san shi, shine yana mamakin ƙaryata shin da suka yi. To sai ake ba shi haƙuri, in har za ka yi mamaki a ji wannan mamakin. Ga wani babban abin mamaki, sun san saman nan Allah ya yi ta, ƙasai, sammai da su komai, kuma sun san wanda ya yi halitta, ai ya sake yin ta, yin farko ya fi wahala ko maimaita ta? Ƙagar abu daga farko, babu samfurinsa, babu kalar shi, ba launi, kawai ka ƙagi abu, shi ya fi wahala ko bayan an yi abin sannan? Yanzu yawanci masu technology nan ai sai sun ɗau samfuri. Ka ɗauki jirgi, ka ɗauki tsuntsu mana ka gani, babu kamanceceniya tsakanin abin nan fikafikan jirgi da fikafikan tsuntsaye. Duk wata fasaha da za ka gani kwaikwayo ne, sannan sai an ɗauki kayan Allah, material ɗin, sannan a yi abin. Amma shi Allah da ya tashi halittar shi bai gani samfuri daga wurin kowa ba. Sadda zai halicci sammai, sadda zai halicci ƙasai, sadda zai halicce mu, ba inda ya gani sannan ya kwaikwaya. To shine ake cewa yanzu inda abin mamaki ba ƙaryata kan da suke za ka yi mamaki ba. Yanzu wato suna so su ƙaryata ƙudura ta Ubangiji, ya yi halitta, sannan kuma wai ai mamakin ya sake mai da halitta shi ne ba zai iya ba. Ya aka yi ta farko? Babu mu aka samar da mu. To dan mun mutu an sa mu ƙasa mun rididdige, a ce zai mai da mu kuma ai mamaki? Wanda shi al'amarinsa ai tsakanin kafun ne da me da nunun, kun fayakunu, kasance, sai abin ya kasance. Ba kai ba ne sai ka ɗauko wancan, ka haɗa wancan da wancan, sannan kaza ya zama kaza. Allah ba haka yake abinsa ba. To me abin mamaki? Shine sai ake so a nuna mana ƙarshe masu wannan aƙida su ne tantiran kafirai, masu me inkarin tashin kiyama. Don inkari wato tunani ne in an mutu shikenan an mutu, ba wani magana tashi. Kuma har yau akwai masu wani aƙida. Shi yasa suke taɓargazarsu, suke ɓannarsu, suke abin da suka ga dama, su kashe wanda suke so, su cinye dukiya wanda suke so, saboda ji suke in an mutu an ridaddage an zama ƙasa shikenan. To shine Allah ke cewa wa in ta'ajab, in har za ka yi mamaki, fa ajabun ko fa ajabun qawlu, kai mamakin ƙaulin su da suke cewa idza kunna turaban, wai yanzu idan muka zama turbaya, ƙasa kenan, Muka rididdige, a inna lafi khalqin jadid, akwai wata kuma sabuwar halitta da za a sake mana? Kaga suna inkarin tashin kiyama kenan, suna inkarin za a mai musu da rai, suna inkarin za a yi musu hisabi. Kuma su wannan aƙida, Allah ya ce ula'ika, sai da aka mai ta ula'ika guda uku. Za a iya adafi kawai duk a haɗa magana ɗaya, amma kowace ya kawai da aka ce ula'ika, waɗannan, waɗannan masu wannan halin. Duk wanda ke inkarin wai Allah ba zai dawo da halittu ba, ba za a yi tashin kiyama ba, an mutu kenan, to wannan shine tantirin kafiri. Allah ya ce ula'ika allazina kafaru bi rabbihim, waɗannan su ne suka kafirce ma ubangijinsu, wanda suke inkarin tashin kiyama. Kawai mutum ya taɓar na shi, ya ta abin da ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, ya kwashe dukiya wanda ya ga dama, baya tunanin akwai hisabi, za a tada shi, za a titse shi. Wannan masu wannan aƙida inkarin tashin kiyama su ne kafirai wanda su kafirce mu ubangijinsu. Allah ya ce ula'ikal aghlalu fi a'naqihim, waɗannan su ne wanda za a sanya masu ƙuƙumi. Al-aghlal su ne sarƙa ce da za a sa a ɗaure su da shi, irin ɗaurin da ake cewa ɗaurin butan malam kome, a haɗo a da kai da nan a haɗa a yadda ba za ka iya motsi ba, haka za a jefa su ta, ba wai suna mutsu mutsu, sai an ɗaure su tam kamar yadda ake ɗaurin huhun goro, haka za a ɗaure su. Abin da za a yi musu da farko kenan, Allah ya ce wato wa ula'ika al-aghlalu fi anaqihim, waɗannan akwai ƙuƙumai da sarƙoƙi a wuyayensu da za a sa masu domin a ja su zuwa gidan wuta. Wa ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abuta wuta, ba su shiga su ɗanɗana ta ba, a fitar da su. Mumini ne in yi abin da ya na saɓo ya mutu da imani, kila laifinsa ya kai shi wuta, amma wata ran Allah zai mai afuwa ya kai shi aljanna. Amma banda kafiri da yake inkarin tashin kiyama, yake inkarin wai Allah ba zai iya mai da halittarsa ba, shi kam sai Allah ya ce hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a ciki. Kun ga Qur'ani yadda siyakin shi yake, zaka ga aya ɗaya an haɗo maka karatu mai yawa. Can wata ayar mai wato Allah ke gaya mana halayya su, ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda wa lam ya'i bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al mauta bala innahu ala kulli shay'in qadirun. Cikin Suratul Ahqaf kenan, ana so a gaya mana yadda aqidar su take. Allah ya ce awalam yarau, shin wai ba su gani ba ne, anna Allah allazi khalaqa samawati wal arda, Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, walam ya'i bi khalqihinna, kuma bai gajiya ba, bai kasa ba lokacin halittarsu. Kasan wani mai yin wata kimiyyar da fasaha a nan duniya in ya fara zai iya kasawa, sai ya tafi sama ko ya nemo iyayen gidansa sun taimaka mai, ko sai ya nemo wani mai fasahar. To shi Allah bai gajiya ba lokacin da zai halicci samai da ƙasa, bai nemi taimakon kowa ba, bai nemi tallafin kowa ba, kuma bai ƙosa ba, bai gajiya ba. Muka ji an ce cikin kwana 6 Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu ga baki ɗaya. Shine Allah ya ce to mai wannan kuwa, yanzu a ce ainihin zai zama bai da iko kenan, Walam ya bi khalqihin bi qadirin ala yuhil mauta, yanzu a ce wanda bai gajiya wajen halittar samman nan da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu, shine ai kuma zai kasa samun ikon wajen raya matattu. Kawai a sake mai da rai, kai mai rai tashi, Allah zai ce ku tashi, shikenan a tashi kawai. Ko ba haka ba ne? Shine zai kasa. Sai Allah ya ce bala, eh, wancan tunani nasu su daina shi, ai Allah innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wannan wata siffa ce ta Allah. Shi yasa in kana so kai zikiri da Allah yake so ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba mai wannan siffar sai Allah. Kowa da kaga akwai abin da yake da iko zai iya, akwai abin da yafi ƙarfin shi. Gaban da Allah wa huwa ala kulli shay'in qadirun, mai iko ne akan komai. Sifa ce ta Allah da yake so a gaya mai. Shi yasa ko ka je filin Arfa ba addu'a da tafi wannan. In kana so kana da bukatunka, faɗa ma Allah wannan zikirin kai tai, la ilaha illallah, ba abin bauta cancanta sai Allah shi kadai, wahadahu, shi kadai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, A rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa. Sannan sai ka ce huwa ala kulli shay'in qadir. Kai tai ita maimaita ka gani. Zikiri ne bai da annabi yana yin shi, wato wani bin yana faɗin 100, wani bin yana yin 10 azkar nashi har a na sallah. To mu sai ka ga mun jingine. To shine a nan a aya ƙarar Allah ke gaya mana mai wannan bai da ikon kuma mai da halitta. Yanzu mutane ƙarancin su da yadda da tashin kiyama shi yasa ake taɓa nan da ake a duniya. Kafirai kun ga dama su 'yan ta'adda ne, dama ba su ma yadda da lahira ba, in sun yadda ba su yadda za a yi hisabi ba. To wasu masu da'awar musuluncin su ma yanzu suna nema in ba su yi hattara su ga ƙarƙashin ayan nan. Kamar in ka gani suke a wai yanzu mutum ya rididdige a ce za a mai da shi, a raya shi, sannan a titse shi a mai tambaya. To za a yi, ga aya nan mun ji masu aƙidar kuma ga sakamakon su. Allah ya shirye da mu. Me Allah ya ce?
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa yastajilunaka bisayyi'ati qabla alhasana. Suna neman ka gaggauto masu da azaba gabanin rahama. Wa qad khalal min qablihim almathulat, kuma gashi misalai da kwatankwacin wanda suka gabace su suka yi kangare aka yi masu azaba ɗin haƙiƙa ya wuce ya shuɗe gare su. Su sun sani, suna da tarihi, suna da labari. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnas ala zulmihim, lalle ubangijin kama abucin gafara ne ga mutane ala zulmihim, a bisa zaluncin su da suke zalunta kansu, inda za su dawo su tuba Allah ma abucin gafara ne. Wa inna rabbaka la shadidul iqab, kuma lalle ubangijin ka mai tsananin uquba ne, mai tsananin azaba ne. In ya tashi kama bawa, bawan ba inda zai kuce ma azabar Allah. To bayan wancan da muka ji cewa manzo sallallahu alaihi ana gaya mashi ga abin da duk kafirai suke, ya zo da manzanci, ga halayyarsa sun sani, amma suka karyata shi, suka ce boka ne, makaryaci ne, kahini ne, duk suka yi mai. Aka haƙurtar da shi, haƙura, ai ga ma abin da ya fi wannan. Allah ma suna jingina mashi rashin ƙudura, bai da iko, sun ce yanzu a mutu a tashi, duk ka yi haƙuri. Banda wannan sai aka ce wa yastajiluna, wata maganar kenan har yau kai mamaki ya Rasulullah, yadda suke gaggauta wato bi sayyi'ati, azaba ta zo masu, qabla alhasana, gabanin rahama. Kafiri in ya tumbatsa da kafirci sai ya faɗi magana yana wato yana ƙafafa. Ba ana haka ba har yanzu kafirai yanzu ana haka. Za ka ji sun ce to in abin da suke ba gaskiya ba ne, me yasa? Ai ba kafirai ba, har munafukai da wanda suke da raunin imani, in sai su kalla su ci a to yanzu technology duniya hannun wa yake? Tattalin arzikin duniya hannun wa yake? Gashi suna sako, sun kafirce ma Allah, amma Allah ya ba su mulkin duniya, Allah ya ba su tattalin arziki na duniya, Allah ya ba su kaza. Ko su ne akan daidai ne? Wannan sai ka ga wanda bai da imani na cewa to abin da ma yake ai mashi mana shine ake haƙurtar da manzo cewa za su riƙa wai azaba ta zo masu maimakon su ce rahama ta zo masu. Sai Allah yake gaya mana cewa wa qad khala min qablihimul masulat, ai misalai daban-daban sun shuɗe su na wasu al'ummomin da suka nemi azaba kuma azaba ta zo masu. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin, lallai ubangijinka ma'abucin gafara ne. Duk abin nan da suke sun zo sun ce Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, shikenan Allah ma'abucin gafara ne ga mutane, zai gafarta masu ala zulmihim, a bisa zaluncin su. Wa inna rabbika lashadidul iqab, sai dai ubangijin kafa mai tsananin uquba ne. Ibn Kasir ya kawo mana ayoyi da suke kama da wannan don mu san Qur'ani yana fassara Qur'ani. Akwai mai labarin inda Allah yake ba mu labari cikin suratul wato Hijri. Allah Maɗaukaki yake cewa qalu, suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi zikr, ya kai wanda aka saukan ma da ambato Qur'ani kenan, innaka lamajnun, ai kai mahaukaci ne, wa iyaz billah. A ji wannan magana ko game garin mutum ka kalle ka ce mai mahaukaci, Balle manzo, shugaban halitta kenan, ɗan gatan Allah, zaɓaɓɓen ɗan babba, ɗan Abdullahi kenan. Sannan Allah yake ba mu labari cewa law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin. To ka zo mana da mala'ikun da za su zo da azabar in kai mai gaskiya ne. Kana cewa in ba a yi ba za a yi mana kaza, to ka sa mala'ikun su. Wannan fa kafirai suke gaya manzo wannan. Ashe kaga kai mai wa'azi sai ka shafa ma kanka ruwa, sai kai hattara ka ce wai ba za a gaya ma bakan magana ba. Waye kai? Shugaban halitta zaɓaɓɓe, an kalle an ce to ka ce mala'ikun su zo da azabar mana in gaskiya kake. Sai aka ce ya gaya masu manu, wato ainihin ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzari. Mu ba mu saukar da mala'iku su zo da azaba sai me? Sai da gaskiya. In yanayin saukar da mala'ikun su zo da azaba yayi, za a yi. Kuma in sun zo ba wanda ya sai hana su. A ya aka da mutanen Ludu da suka zo, ya aka yi? Hakanan Adawa ya aka yi? Samudawa ya aka yi? Ƙaruna ya aka yi da shi? Ba ƙasa ce kawai ta kama shi ba, aka yi ƙasa da shi. Saboda haka abin da suke gaya maka, ka yi haƙuri. Kuma manzo tun da shi an riga an karɓa addu'ar shi, kar a saukar da wani bala'in da za a share al'umma gaba ɗaya. A'a, sai dai ta zo wani yankin ta taɓa, amma a share gaba ɗaya, annabi ya roƙo kuma Allah ya amsa mashi. Kawai ta tsiye shi da zai yi in ya mutu aka yi zai gamu da Allah. Amma duk tsiyar da za a yi ba za a share al'umma annabi kamar da aka yi ma'adawa ko aka yi masamudawa ko aka yi mutanen annabi Nuhu, aka saukar da ruwa ya haɗe su gaba ɗaya share su. Sai dai wata halitta daban, sai wanda suka shiga jirgi. To al'umma annabi ba za a yi mata haka ba. Sannan har wa yau Allah yake gaya mana wa yastajilunaka bil azabi walaula ajalun musamman la ja'ahumul azabu. Allah ya ce suna gaggauto wai neman, suna roƙon azaba da kake cewa za ta same su, to ta zo masu. Sai aka ce ka gaya masu walaula ajalun musamman, ba dan akwai ajali ambatacce da aka aje ba na tashin kiyama. In kiyama ta zo za a tattara a tafi. Haka ne ko ba haka ba? To ba dan wannan ba, Allah maɗaukaki yake cewa me zai faru? La ja'ahumul azabu, da azabar ta zo. To Allah ya sa ma abubuwansa lokaci ambatacce, duk abin da za a yi ba za a canza ba sai lokacin yayi. Haka Allah yake ikon shi. Yanzu ka duba fitsari da ake ta yi, banda iko na Allah, inda banda haƙurinsa, me ma ba za a yi wannan al'ummar ba. Wata al'ummar luwaɗi suke aka share su, wasu tauye mudu suke, mutanen Annabi Shu'aibu aka halaka su. Mu fa ko me gashi nan yau ya ji cikin al'umma, amma Allah ya yi alkawarin kyalewa sai tashin kiyama, har sai ajali ambatacce ya zo. Wannan kuma rahama ce a gare mu, domin shine wani zai tuba shikenan ya koma daidai kuma Allah ya gafarta mashi. Ya ake da mutanen Makka zai kangare ma manzo, sai gashi ƙarƙashin tsatsan sun haifi 'ya'yan da suka yi imani. Kaga da tun farko da suka saba manzo, mala'ika ya zo ya ce zai ɗauko duwatsun Makka a kwaran kwatsama masu, ya ce ƙyale su, da an gama da su wannan 'ya'yan da suka haifan za su haife su. Wannan shine babban arzikin da muke samu na al'umman manzo da addu'o'in shi. Wato ainihin Allah ya ce wala atiyannahum baktatan wa hum la yash'urun, kuma azaba za ta zo musu bagatatan, ba sai wato ba zato ba tsammani kenan. Yastajilunaka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Suna gaggauta wai azaba ta zo masu, to ai jahannama tana nan kewaye da kafirai, jiran lokaci kawai ake ai tashin kiyama. Jahannama na nan an tanaje ta, aljanna ma na nan an tanaje ta. Yan aljanna su tafi, Allah ya sa muna ciki, su kuma kafirai jahannama na nan su tafi. Haka Allah ya ce tana ma kewaye da su, Allah ya tsare mu. A wata ya sa'ala sa'ilun min azabin waqi, mai tambaya ya tambaya wai game da azaban nan mai aukuwa shi za ta auku. Duk ba kangara ba ce ta kafirai. To wannan haka yake ba tun yau ba, shi yasa duk wani kafirci da za a yi da an yi shi, an yi shi. Baƙaƙen kafirai, in ka dubi tarihin Fir'auna, ai ka san duk kafircin da za a yi sai dai a kama da shi. Ko Allah ya tsare mu. A wata Allah ya ce yastajilu biha allazina la yu'minuna biha, wanda ba su yi imani da tashin kiyama ba, da azabar da Allah ke cewa zai yi ma masu kangarewa, to fa su suna neman, suna gaugawar ta zo masu ne saboda ba su yi imani ba ma da tashin kiyamar. Wallazina amanu mushfiquna Minha wa ya'lamuna annaha alhaqu. Amma muminai su kam suna masu tausayin kansu da tsoro su, domin sun san gaskiya ce, duk abin da Allah ya ce zai yi zai. Tashin kiyama za a yi, sannan aljahannama nan tana nan an tanaje ta, kuma wanda aka ce za a sa din za a sa. Allah ya tsare mu. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Haka suka faɗi cikin suratu Sad: wai ya Ubangijinmu, ka gaggauto mana wani yanki mana na azabar gabanin tashin kiyama da hisabi, gabanin hisabi ka kawo mana. Haka suka riƙa roƙo. To duka wannan, yan uwa, ana gaya mana kenan a matsayin wato ashe ka ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba abin da ba a gaya mashi ba, amma ya haƙuri, ya haƙuri da duk abin da suka jingina masa. Shi yasa ake ƙur'ani ba abin da zaka karanta ka sami waraka irinsa. Komai yana ci na wa'azi. In wani ƙona maka rai ake wani abu, da ka karanta ƙur'ani sai ka ga waraka. In wani abu ne kake gamuwa da shi na bakin ciki, da ka karanta sai ka ga waraka. Shi yasa Qur'ani shine waraka ga mumini. Allah ka sa Qur'ani ya zama waraka a gare mu. To kaga ƙarshe sai aka gaya mana so ɗin nan, wa inna rabbaka lazu maghfiratin. Malamai suka ce ku dube nan yadda aka hada tsakanin gafara da hukuba lokaci guda, saboda a sami wato mu'adala, adalci kenan. Allah ma'abucin gafara ne ga bayansa mutane akan abin da suke na zaluntar kansu. Kaga nan karar aka ce me? Wato inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim, a bisa zaluncin su. Yanzu wanda ya saba ma Allah, wa zalunta? Cewa hadisi abin da ya zo cewa duk mutanen duniya za su kangare, zukatansu zama irin na Iblis kenan, shedan, ba abin da za su raga da Allah cikin mulkinsa, babu. To bautar da suke wa suke ma kansu suke masu za su amfana, ba wai karuwa ba. Bauta ce irin ta tsakaninka da ɗan adam ba, yana maka hidima, yaron ka ne, zai kaza zai kaza, da ya gudu ka ji ba daɗi dan ba mai. A'a, tsakanin bauta ta bayi da suke ma Allah, yi suke dan kansu kawai. Har ma zai ba su ta goma shi abin da zai ba su na sakamako, ba wai ladan wannan abin da suke ɗin ne na bauta ba, dan ya fi ƙarfinsa. Ka dubi aljanna mana girmanta, me kake yi har da ma za ka ce ai dole a baka aljanna? Nan kana fama fuloti 40 by 40 na maka wahala, a ce za a baka aljanna faɗin sama da ƙasa. Ya ɗan uwa, a baka mata, a baka jin da komai. Nan kana ta fafutuka ka sami ɗan fuloti 50 by 50 ka gina, yana neman ya sha gabanka. To sai a zo a ce ga aljanna nan, ardu haka ardu samawati wal ard, faɗin ta kamar faɗin sama da ƙasa. To me kai kenan? Ai falala ce kawai wannan, kayi da'a ne, abin da Allah ke so sai maka ta goma shi da aljanna. Allah ka sa mu cikin aljanna. Sannan sai aka ce kuma wa inna rabbaka lashadidul iqab, ubangijin ka mai tsananin ukuba ne. Shine malamai suka ce sai ka zama bainal khawfi war raja kenan, tsakanin fata da kuma me da tsoro, tsakanin kwaɗayi da satan sa da tsoron Ubangiji. Kar ka zama a kai ka shantake, ai ni shi na yanzu na yi ƙoƙari, ni dole rahama Allah, a'a. Ko kuma aka ce ni yanzu na saba, yanzu ukuba ni ba ma shi kira. Bainal khawfi war raja, kana fatan samun rahamar Allah sai kai ta gwagwarmaya, kana tsoron azabarsa sai kai ta ƙoƙari nisan ta sabansa. Haka ake so bawa ya zama, saboda ga abin da ayoyin nan suka nuna mana a nan wurin. Sai ake haƙurtar da manzo, aka ce fa in kazzabuka, a wata ayar can da take fassara wannan, Ibn Kasir ya kawo, fa in kazzabuka fa qul rabbukum zu rahmatin wasi'a wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Idan sun ƙaryata ka game da abin da kake gaya masu, kake kiran su gare shi, to ka ce ubangijin ku shi ma'abucin rahama ce mai yalwa. Duk abin da kuke yi, in kun tuba, Allah mun tuba, shikenan. Akwai laifin da ya fi shirka girma? Babu, haɗa Allah da wani. Amma mushriki, duk shirkar da yake, in ya zo ce Allah na tuba, na bari, na kakkaɓe, kai kaɗai ne abin bauta, kai kaɗai ake nema wurinka, to Allah zai gafarta masa. To ina ga kuma sauran laifuffuka? Saboda me? Allah mai yawan gafara ne. Wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Amma fa ba wanda ya sai mai da wato azabar shi da kamun shi ga mutane kangararru mujrimai. In Allah ya nufe su da azaba, ba mai iya kare su ko a nan duniya balle gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Mai Allah ya ce?
ويقول الذين كفروا لولا أنزل
Ya ce wa yaqulu allazina kafaru, waɗannan da suka kafirta za su ce laula unzila alaihi ayatu min rabbi, ina ma a ce an saukan masa da wata aya daga ubangijinsa, ai da mun imani, da mun yadda. Sai aka ce innama anta munzir, ka ce masu ni kaɗai abin sani ni mai gargaɗi ne. Ƙyale su, kakkamai masu da raddi, ƙyale su, ga aikinka, gaya masu aikinka da aka turo ka. Innama anta munzir, ka ce masu kai mai gargaɗi ne. Wala wato wali kulli qaumin hadi, kuma kowace al'umma tana da annabinta mai shiryar da ita, mai nuna mata hanyar gaskiya. Wannan wato ainihin kafirai ake ta gaya mana irin abin da suke gaya ma manzo, kuma da yadda ake haƙurtar da shi. Wato ainihin Allah ya ce wa yaqulu lazina kafaru, waɗannan da suka kafirta za su ce laula unzila alaihi ayatu min rabbi, ina ma an sauka masa da wata aya. Me suke nufi da aya a nan? Mu'jiza. Eh, ba wai aya ta alqur'ani, kun san aya kala uku ce. Aya alqur'ani wannan ayo da muke karanta ko, sannan da ayoyin Allah makhluqatihi, sammai da ya halitta, kasai, mu da waye da duk sauran duwatsu, duk ayoyi ne na me? Ayoyi ne na Allah da suke nuna samuwarsa. Kai ka san sama ba ita ta kanta ba, kai ba kai kai kanka ba. To wannan ayoyi ne da suke nuna shi samuwar Allah din. Kun gane? Aya ta uku ita ce mu'jiza. Aya abin da suke nufi a nan, wai ya zo yana ce masu su yi imani, to ina ma ya zo masu da aya kamar yadda Annabi Musa ya zo ma Fir'auna da sanda ko? Ya zo masa da nan hammatarsa kamar torchlight. Eh, Annabi Isa ya zo da raya matattu, duk ba ita bace ayoyi mu'jiza kenan. Haka haka kowane annabi an ba shi aya, to shi ma ina ma ya zo mana da aya he mu imani kenan. To shine a nan ake gaya mana annabi ba amma a nan ko ya mamaye masa da an sa ka ce innama anta munzir, kai mai gargaɗi ne. Waccan aya da suke nema in Allah ya so zai sauka da ai shi Qur'anin kanshi aya ce, mu'jiza ce. Ba sun ce su ma za su iya ba kuma suka kasa. Kuna fahimta da kyau? Shi yasa Ibn Kasir sai kawo mana wasu ayoyin wanda suke masu kama da wannan don mu gane irin abin da kafirai ƙudurinsu yake da irin abin da suke faɗi mara daɗi. Eh, kuma shi manzo sallam ayoyi da suka nema, ai wanda suka nemi ayoyin da aka zo musu da suka karyata, me biyo baya? Azaba. Mutanen wannan Shu'aibu me aka suka nema? Wasu wai aka nemi abin nan naka Annabi Salih nake son ce ko? Annabi Salih ba taguwa suka ce a ba su ba, sai taguwar ta zo shikenan kuma suka kashe ta, sai abin ya zama bala'i. Neman aya ba shine kafiri da kafirci ma kafiri kafirci. Kawo aya ba ita za ta sa imani ba. Ah, yau ai ko manzo kan shi ba aya ba ne? Qur'ani ba aya bace? Kuma abin da yake gaya musu ba gaskiya ba ne? Shi yasa idan ko yanzu mutum ga dalilai ya ƙi yarda da su, ya tafi ya ta lalibe lalibe, shi sai an ce mai kaza sai to ka ƙyale shi kawai, ka ƙyale shi, ba shirye yake so ba. To shine nan wasu ayoyin ake gaya mana, wato irin izgilancin da suka yi manzo fa yana da yawa fa. Akwai sai da suka ce in gaskiya ne duwatsun nan na Makka, ya roƙi Allah a mai da su zinari kawai su ta ɗiba, duk su zama gwalagwalai. Ka san Makka da duwatsu ko? To wai kawai ya roƙi Allah duk su koma gwal. Wannan ba izgilanci ba ne? Izgilanci kuma da ya roƙan zai roƙa kuma Allah zai mayar, kuma in ya mayar ɗin Allah bai yi su da shirya ba za su shiryu ba, kuma an ba su shiryu ba me zai biyo baya? Azaba. To ya sa wato rahamar da Allah ya ba manzo ya zo da ita, yan uwa, wallahi ba kaɗan ba ce. Kaga su annabawan can suka nema sai su roƙa sai a zo da aya kuma sai su ƙaryata. Ah, mutanen Annabi Musa ba ca suka yi a saukan masu da kaɓaki daga sama ba, abinci haɗaɗɗe soyayye gasashe, kuma aka saukar, ba saukar masu ba, da suka ci kuma ya daɗi suka ce su sun gaji, a saukar masu da ruwa za su yi shuka za su yi nema, ba kudu ba kenan. Haka ɗan adam karɓi da ɗan adam. Shiriya ta Allah ce, an ce ma ga hanyar shiriya bi kawai ka yadda, in ba haka ba za ka hau kwakule kwakule, za ka kwakulo ma kanka. Ba zuwa suka yi aka ce su yanka saniya ba, suka je wace iri ce, fara ce, baka ce, koriya ce, suka dinga shan azaba.
To shine wannan abubuwa da suke ta nema, wato annabi wai sai ya yi masu sannan su imani da shi. Suka ce Makka ne da take, kun san Makka babu kogi, ba rafi, suka ce wai su ga kawai wasu ƙoramai jikin Makka nan suna gudana, sai su imani da shi. To wannan ababen duk sun nema wurin manzo, amma aka ta hakurtar da shi. Kuma akwai rahama ga wannan al'ummar tamu, da sun nema tene an darkake al'umma, mu yanzu labarin zai zo mana. To annabi aka yi ta hakurtar da shi. A wata ayar can a cikin surar Isra'i, Allah maɗaukaki ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun, wa wato wa atayna samudan naqata mubsiratan wa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Haka Allah ya ce cikin surar Isra'i. Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati, ba abin da ya hana mu mu aiko da ayoyin da suka nema, illa an kazzaba biha al awwalun, sai dan na farkon ai sun karyata, an aika musu kuma suka karyata ayar. Ko wa atayna samudan naqata, muka aika ma samudawa, su ne mutanen Annabi Saleh, muka aika musu da taguwa mubsiratan, a ta nan karar suna ganin ta, taguwar Allah ce, haka aka kira ta naqatul lahi. Tana da ranar shan ruwanta, su kuma suna da nasu. Ranar shan ta kar su sha, nata ne, ranar nasu kuma su sha. Kun gane, ita kuma ba za ta sha ba, amma sun yadda sun bi wannan dokar, suka karya, banda ma karya suka je suka soke ta. Eh, ta kadari a cikinsu ya je soke ta, taguwa Allah fa, kuna ga za a zauna lafiya? To haka Allah ya ce al'umman manzo ku yi haƙuri, ba abin da ya hana mu aiko da aya sai dan mun aiko ma na farkon ku, sun ƙaryata aya kamar mutanen Annabi Salih kenan, fa zalamu biha, suka yi zalunci wajen ƙaryata wannan ayar. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ai ba ma aikawa da aya sai dan tsoratarwa, ba dan a tsorata ba ne. To ba su tsoratan sai su daɗa kangarewa. Haka ake yanzu ababen da ake saukan mana nan na ibtila'i, za ka ga wasu kamar kangarewa ma suke. Bala'i ya zo na cutar corona, maimakon ta zama wa'azi, wasu kuma so suke ƙarƙashin ta ta zama hanyar neman kuɗi. Kaba haka ake ba? Kidnapping wasu can na yi, a wasu kuma nema suke su ma su shiga yan kidnapping. Yanzu neman kuɗi ya zo shi kenan, kuɗi za mu yi da kidnapping, ba bala'i ba ne? Haka wannan cashless ya zo, maimakon a koma ga Allah a gyara, a wasu kuma yanzu suke so su kuɗi ta nan. Ka baka dubu, ka ce za ka ba da 10,000, kuɗin da za a, wato abin da za a baka kai kuma za ka ba da 8,000. Ko ba haka ake ba? 2,000 mai ce riba. Kaga wannan kamata a koma ga Allah a roƙi Allah ya yi, a wasu kuma lokacin za su kangare su shiga su cika ɓanna da wannan abin da ake. Shi ko duk abin da zai zo na bala'i ana shi ne don mutane su tsorata, su gyara, su bar abin da suke na ɓanna. A wata Allah cewa laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai fa ba kai zaka shirye da su ba, Allah shine mai shiryewa. Shi yasa a nan ma sai aka ce innama anta munziru, kai mai gargaɗi ne kadai. Wali kulli qaumin hadin, kowace al'umma tana da mai mata wa'azi, kowace al'umma an aiko mata da manzo wanda zai shirya ta zuwa ga hanyar daidai. Mu an aiko mana da manzo, shine annabin ƙarshe har duniya ta tashi. Da wannan ƙur'anin da aka aiko masa za mu yi aiki, da kiransa za mu yi aiki, da sunnarsa za mu yi aiki, kuma komai an gama mana bayaninsa, ba canji, ba daɗi, ba ƙari. Shari'a komai an gama. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, tana nan. Me Allah ya ce?
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Na'am, Allah.
وكل شيء عنده بمقدار.
Na'am.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah madaukake ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Allah yana sane ko ya san abin da kowace mahaifar kowace mace take ɗauke da shi na ɗa, wa ma taghidul arhamu, da abin da mahaifa take tauyewa, wa ma tazdadu, da abin da take ƙarawa, Allah duk yana sane da shi. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, Kowane abu a wurin Allah yana nan, yana da gwargwado da adadi da lokaci da yadda ya tsara shi. Alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al. Alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi, wash shahada shine kuma masanin ɓoye kenan ko masanin bayyane, shine shahada. Al-kabirul muta'al shine Allah mai girma, sannan kuma wanda ya siffanta da siffa ta ɗaukaka, shine al-muta'al. Waɗannan ayoyi bayan an gama mana wancan, wato a nan wurin Allah Maɗaukaki zai gaya mana cikar iliminsa ne game da dukkan halittunsa baki ɗaya. Za a yi mana misali da abin da muka sani, ita ce mace mai ciki, ya ce ta ɗau cikin, yaya cikin ya shiga, ya ya girma, wani iri ne ɗan, duka ya yake, to Allah ne ya sani. Wataƙila wasu ce a to yanzu ga kimiyya ta zamani, za a zo za a je a yi sikanin, za a gane ɗa namiji ne a ya mace ce, za a gane lafiyar shi ko bai da lafiya, da yadda yake kwance a cikin, a tsaye yake ko a kwance, dai za a gane yanzu. Ya kuma nan kuma an ce Allah ne masanin wannan. Eh, wancan yana nan, wannan yana nan, babu cin karo da juna. Ai wancan wani ɗan ɓalli ne na ilimin da Allah ya sani ya ba bayansa su sani. Ɓalli, kun san ɓalli? Wato wani ɗan yanki ɗan kaɗan Allah ya sanar da bayi yau, a je a yi sikanin a gane ɗa namiji ne ko mace. Amma sauran ababen sun sani, abin da ke cikin ƴa mace ba wanda ya sani, abin da ke cikin ɗan, wato cikin cikin nan, na cewa ɗan zai zo da rai ko zai mutu kafin haihuwa, likita zai san wannan. Sannan kuma zai zama in ya zo duniya ɗan zai zama shaƙi ko sa'idi, mai bin Allah ne ko mai saba ma Allah ne, sannan zai zama mai tsawo ne ko gajere ne, sannan da sauran wasu siffofi wanda duk suke ba wanda ya sani sai Allah. Baƙi ne, fari ne, ja ne, ya yake, sannan halittar tashi kanta cikarta, duka likita ba zai iya tantance wannan ba, ba zai iya ganewa ba, amma shi Allah yana sane. Shi ne nan ake gaya mana Allahu ya alamu ma ta hamilu kullu unsa. Allah yana sane da abin da kowace ya mace take ɗauke da shi cikin cikinta. Ya mace ce za a haifa, ɗa namiji ne, sannan zai rayu ba zai rayu ba, sannan mai ƙoshin lafiya ne bai da ƙoshin lafiya, duka wannan Allah yana sane. Sannan ya za a haife shi da cikakken halitta ko da tauye halitta, zai zo a'a da ƙari irin cinda ɗin nan, ko a'a zai zo da kanshi daban ba irin na mutane normal ba, zai zo da ƙafafunsa daidai ko da ƙarin yatsu, shine abin da yake ƙarin. Ko kuma a'a wajen haihuwar matar za ta ƙara kwanaki, ba ana zuwa a sikanin ba a ce za ta haihu rana kaza ga watan kaza, sai ka ga watan ya ƙara, ko kuma kafin wannan sikanin ɗin a haihu ba a yi. To shine nan aka ce wa mata girdul arhamu wa ma tazdadu, da abin da mahaifa take ragewa ko ta ƙara. Ta rage kwanakin da aka yi sikanin ba suka ba a haife shi kuma lafiya lau. A'a ta ƙara, an yi kaza sai ka ji yaron ya tafi wajen wata 10. Ana haka ko ba a yi? Duk ba wanda ya sanya tantance haƙiƙanin gaskiyar abin saiwa sai Allah. To mai wannan ilimin shi ya kamata mu ji tsoro, mu bi mu ainihin tsoraci wato azabarsa. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kowane abu a wurin Allah yana da gwargwado, miqdar. Eh, haka yake, komai yana da measurement din shi a wurin Allah da kuma sanda zai faru. Ba kwanan nan ba muka sami makadir daban-daban. Nan wata tasha ta gidan rediyo tun zaɓe ya rage kwana 60, kullum he ta ce yau zuwa zaɓe saura kwana haka haka kullum. Yau an yi ko ba yi ba? Miƙidar yana da miƙidari, an ya wuce shi kenan. Haka kwanan nan gashi ake Ramadan, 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 gashi miƙidar ya zo na Ramadan. Muna Ramadan har mun cinye 10, mun shiga 10 ta biyu. In muna da rai zuwa rana ita yau sai ka ji an ce 10 ta biyu nan mun kusa cinye ta. Ya jama'a, komai yana da gwargwado a wurin Allah, yana nan. Kai ne kila kake abubuwan ka ba miƙidari, ba tsari, ba measurement, ba gwaji, ba komai, amma shi komai a wurin Allah yana nan da tsarinsa, komai yana tafiya daidai, kuma ya san komai. Kun gane da kyau. Wajen wannan sanin ne Ibn Kasir ya ƙara mana wata aya wacce take cikin suratul Najmi: huwa alamu bikum iz ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinna fi buduni ummahatikum.
Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ba can muna cikin mahaifa ba? To Allah ke gaya mana shi ya san da ku, ku mutane, wato tun halitta ku kenan, idza ansha'akum min al-ardi, yadda Allah ya samar da ku a ban ƙasar nan. Annabi Adam ƙasa aka iba aka halicce shi. Wa iza antum ajinna, sadda muke cikin kowa yake ɗan tayi cikin mahaifiyarsa, fi buduni ummahatikum, ko duk muna cikin mahaifa, wato mahaifan iyayenmu kenan. Wato Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kanku. Ana so ka tuna asalina da asalinka ƙasa shine annabi Adam. Sannan asalina da asalinka ɗigon mani, ma'un mahinin, wani ruwa wulaƙantacce, da haka aka halicce ka, aka halicce ni. To me ka girma za ka riƙa kafafa saboda wasu kuɗi ko mulki ko ilimi ko menene? Sannan kuma a yi a gama cikin ƙasar za a mai da kai. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saboda haka mu yi addu'a ƴan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah. Yasa Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine mafi sanin waye mai tsoron Allah a cikin ku. A wata Allah ya ce yakhluqukum fi buduni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salasa. Allah shine ya halicce ku a cikin cikunan iyayenku, sannan halitta ta musamman bayan halitta a cikin dufai guda uku, duhu bayan duhu. Ga duhun me shi cikin kanshi duhu, ita mahaifar kanta duhu, can kuma ita mahaifar da ɗan za a kasan banda mahaifa akwai kuma mahaifar ka kai wacce aka zuba ruwan maniyin ka, wanda ita ma fitar da ita ake. Duhu nawa kenan? To duhu bayan duhu, duhu bayan duhu, haka aka halicce mu. Sannan ka duba mutum yana cikin wannan duhun ya fito wannan hasken. Shi yasa wanda suke mamaki an ce za a azaba kabari, sai kai mamakin su. Wai ya za a yi mutum an saka shi an rufe an kirim, wai a ce wai za a haɗa haƙarƙarin shi, za a yi mai azaba. Ya ma za a yi mai bayan ya mutu? Da ya can yake ci yake sha sada yake cikin uwar shi cikin wannan duhun ukun. Kuma da ya fito da kanshi duniyan nan, da za mahaifar wacce zai fito da ita ya faɗo da ita ba a cire hancin shi ba, me zai? Shi ne dai a cikin cikin fa kunshe da wannan mahaifar. To sai ya fito da ita gaba ɗaya tana lulluɓe da hancin shi. Me zai? Ɗazi na cikin ciki ƙalau da ita, amma da ya fito waje inda duniyar nan take da mahaifan ba cire ba sai lahira. Allah kenan. To ya za ka mamakin wanda ya waccan aje waccan halittar, ya raya ta, ta ci ta sha ta komai har ciki ya girma aka haifai. Wai ba kai mamaki ba? Sannan a kabari za a yi mai ni'imar kabari ko kuma za a yi mai azabar kabari, sai kai mamaki dan me? Rayuwar ɗan adam akwai rayuwa ta me? Ta wannan duniyar, akwai ta barzahu, akwai ta gobe kiyama. Dukkan su Allah ya tsara ma ɗan adam, kuma haka zai yi. Allah ya sa mu cika da imani. Waɗannan ayoyi Ibn Kasir ya kawo su ne don mu daɗa sanin yadda ɗan adam yake. A wata Allah cewa laqad khalaqnal insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Cikin suratul mu'minin. Wannan ɗan adam kenan. Ɗan adam mu ji tsoron Allah, kai ba kowa ba ne. Allah ya ce ainihin haƙiƙa mu muka halicci mutum ɗan adam min sulalatin min ɗini. Asali annabi Adam kenan, sulala daga wani yumɓu wanda yake mai ƙara in aka ƙona shi, kamar da kasan tukunya in aka gasa ta, da irin shi aka halitta, aka ɗiba aka halicci Adam babanmu. Sai Allah ya ce sannan sai muka sanya shi nuɗufa, ɗigon madini wanda kake tsartawa a cikin mahaifin matarka. Sannan sai a safi ƙararin makin, wani wuri tsararre. A je ka tambayi likitoci masu wannan fannin, yaya ɗigon mani in ya shiga cikin mahaifa yake, kariyar da yake samu da tsarin da yake samu, ya je ya haɗu da na mata da namijin, yadda zai halitta. Wanda za ka ga mace mai larura an ba ta wasu dokoki yadda za ta yi kada cikin ya fice, kai ya ɓare, kacce waye. Allah ya tsare shi har ya girma, shine fi qararin makin. Summa khalaqana nutfata alaqatan, sai digon mane sai mu sake halitta shi kuma ya koma alaƙa, digon jini kenan. A canza daga muni ya koma jini kenan. Kuna ganewa da kyau. Fa khalaqana alaqata mudgha, Sannan wannan ɗigon jinin sai kuma mu halicci tsoka, sai ya koma tsoka, gudan tsoka kenan. Fa khalaqana al-mudghata idama, sannan tsoka kuma sai mu halicci kasusuwa. Fa kasawna al-izama lahma, kasusuwan kuma sai mu yi masa sutura da tsoka. Duk kana ina aka yi naka, ina ina ka ma sani me ma ita kanta babu ka bata san me ake ba, ita dai tana ɗauke da ciki. Mai maka wannan kuma shi zaka zo ka kangare, ka fanɗare, saboda ka zo ka bushi iskar da ya baka, ka yi ƙarfi, ka manta da wancan bayanin da ake maka. Allah ya ce summa ansha'nahu khalqan akhar, sannan sai mu samar da shi wata halitta ta daban, ka fito ga kanan da yatsu da hannaye, kunnuwa, hanci, kafa, komai ga sunan. Allah ya sa mu gode ma Allah da abin da yake so. Yasa ƙarshe sai Allah ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, mafi iya halittan masu halitta kenan. Allah ka sa mu gane. Hadisi mun sha karanta shi cikin Arba'unan Nawawi, wanda aka gaya mana halittar ɗan adam. Eh, ana tattara halittar ɗayan ku cikin mahaifiyarsa cikin kwana 40, yana me? Yana nuɗufa. Kwana 40 kana nan ɗigon mani, sannan sai a sake koma alaƙa, wannan jinin da muka ji kwana 40, sannan ya koma tsoka kwana 40. Nawa kina 40 so biyu, so uku, 120, shine wata 4 kenan. To har yau masu bincike, likitoci su duba, tuna ne bai faɗi wannan kimiyyar da waye a je a san yaushe za ka fara numfashi, yaushe duk tuni annabi ya bayani kwana 120. Bayan nan sannan sai a aiko mala'ika. Allah ya ce, wato annabi ya ce sai a aiko da mala'ika, sai a umarce shi ya rubuta maka abubuwa huɗu, abu huɗu, a rubuta arzikinsa. To kaga likita duk bincikensa bai san arzikinka ba da za ka samu in ka zo wannan duniya. To tun sannan shi an sa mala'ika ya rubuta da rayuwar. Likita bai san kwana nawa za ka yi, shekara nawa za ka yi ba. Sannan da aikin da duk za ka aikata a nan duniyar, za ka je ina ne, za ka yi kaza, za ka yi kaza duka. Sannan wa shaqiyyun aw sa'idun, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Allah ka samu cikin yan aljanna, Allah ka samu cikin aljanna. Kamar an nuna man lokaci, ina ganin za mu haƙura, abin da ya rage sai mu bari karatunmu na gobe. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karanta. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta. Allah ka sa Qur'ani ya zama shiriya a gare mu. Allah ya sa ya zama mai ceton mu. Allah ka ba mu albarkacinsa. Wannan wata da muke ciki, abin da ke ciki na rahama da jin kai da alkhairi duka, Allah ka haɗa mu da shi. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mahaifanmu. Allah ka yafe masu. Allah ka masu rahama. Allah ka haskaka kaburansu. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Wanda muka rasa duka, Allah ka gafarta masu. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wannan azumi da muke, rahama ciki duka Allah ka sa da mu. Allah ka sa muna ciki. Masu neman addu'o'i da su da namu mu ma da muke da su duka, Allah ka san su. Muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.